Alhamdulillahi wa kafa, wassalatu wassalamu ala ibadihi alladhina istafa, wa ba'du. Yaqulu Allahu azza wa jal: wa qul li'ibadi yaqulu allati hiya ahsan, inna ash-shaytana yanzaghu bainahum, inna ash-shaytana kana lil insani aduwwan mubina. Wa qala jalla fi ula: wa idha ja'ahum amrun min al-amni aw al-khawfi adha'u bihi, walau radduhu ila ar-rasul wa ila ulil amri minhum la'alimahu alladhina yastanbitunahu minhum, walaula fadlullahi alaikum wa rahmatuhu lattaba'tumu ash-shaytana illa qalila. Dukkan yabo da kirari sun tabbata ga Allah. Tsira da aminci su ƙara tabbata ga manzon tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, da alayensa da sahabbansa da waɗanda suka biye musu bisa ga kyautatawa har izuwa ranar sakamako. Bayan haka, ya ƴan uwa, hakika ƴan uwantakar musulunci al'amari ne mai matuƙar muhimmanci, al'amari ne wanda bayan imani babu wata ni'ima da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi wa bayansa ita sama da shi. Ubangiji subhanahu wa ta'ala cikin abubuwan da yake gorantawa annabinsa gori irin na ni'ima shine haɗa masa kan al'ummarsa da ya yi, ya cire ƙabilanci, ya cire ɓangaranci, ya cire wariyar launin fata daga cikin zukatansu, ya dasa musu imani, ya mai da su tsintsiya maɗaurin ki ɗaya. Wallazi ayyadaka bi nasrihi wa bil mu'minin wa allafa baina qulubihim, law anfaqta ma fil ardi jami'an ma allafta baina qulubihim, walakin Allah allafa bainahum, innahu azizun hakim. Allah madaukakin sarki ya ce da manzon tsira sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ka sani Allah shine ya taimake ka, ya ƙarfafe ka da taimakonsa da gudunmawarsa subhanahu wa ta'ala, wa bil mu'minina, kuma ya taimake ka da muminai. Ta wace fuskar? Wa allafa baina qulubihim, ya haɗa maka zukatansu, ya daidaita maka su, ya ƙulla ƙawance da zumunci da ‘'yan uwantaka a cikinsu. Ubangiji ya ce, lau anfaqta ma fil ardi jami'an, da za ka kashe duk dukiyar duniya baki ɗaya don kai sulhu ka sasanta su a wannan lokaci, ma allabta baina qulubihim, ba za ka taɓa iya haɗa kansu ba. Abinda wannan yake nunawa, kuɗi ba sa iya haɗa kan mutane. Duk wata buƙata ta duniya, a ce za a baka kaza, ka saki kaza, a sakan maka kaza, ba za ta taɓa haɗa kan al'umma ba. Abu ɗaya ne yake haɗa kan al'umma, shine imani da kaɗaita Allah subhanahu wa ta'ala da tauhidi. Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ce, to da wannan na taimake ka, da wannan na goyi bayanka, da wannan na sa dukkanin ƙalubalen da ke gabanka ka ci galaba a kansa. Walakin Allah allafa bainahum, Ubangiji kaɗai shi zai iya wannan aiki. Innahu azizun hakim, shi Allah mabuwayi ne, ba abin da ke gagararsa, kuma duk abin da kaga yayi to akwai hikima a cikinsa, ko ka sani ko baka sani ba. To da haka ya ƴan uwa, Ubangiji ya kwaɗaitar da mu, ya zaburar da mu, ya kiraye mu a matsayinmu na bayinsa muminai a sama da aya guda cikin Alƙur'ani mai girma kan ‘yan uwantaka da haɗa kai da zaman lafiya da yi wa juna fatan alkhairi. Da haka a matsayinmu na musulmai, a matsayinmu na masu imani, addininmu guda ne, annabinmu guda ne, littafinmu guda ne, alƙiblanmu guda ɗaya ce, babu bambanci tsakaninmu, duk da bambancin launin fata, duk da bambancin yare, duk da bambancin yankunan da muke zaune a duniya. Wannan ganin daman Allah ne da hikimarsa da ƙaddarawarsa subhanahu wa ta'ala. Ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu, inna akramakum 'indallahi atqakum, inna Allaha alimun khabir. Ubangiji ya ce, ya ku taron mutane baki ɗayan ku, ku sani mu muka halicce ku daga namiji ɗaya mace ɗaya, amma muka bambanta yaranku, muka bambanta launin fatarku, muka bambanta danginku da ƙabilunku, ba wai don kuna da bambanci na asali ba. Idan za a koma asali, tushenku guda ne, kullukum min Adam wa Adam min turab. Dukkanku ‘ya'yan Adamu ne, shi kuma Adamu daga ƙasa aka yi shi. Manzo Allah ya ce babu fifiko tsakanin farin fata da wanda ba farar fata ba, babu bambanci tsakanin balaraban asali da wanda larabcin ya ji koma baya jin larabcin.
Matuƙar addini ya haɗa, to an zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce wa anna hadhihi ummatukum ummatan wahida wa ana rabbukum fa'budun wa ana rabbukum fattaqun. Ku sani wannan ita ce al'umma ku, al'umma guda ɗaya, tsintsiya maɗaurin ki ɗaya. Ni kuma ni ne ubangijin ku, ku haɗu ku bauta min. Ni ne ubangijin ku, ku kiyaye dokokina. Daka al'ummar musulmi al'umma ce guda ɗaya, gabashin duniya da yammacinta, kudancinta da arewacinta. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce al-mu'minu lil mu'mini kal bunyan, mumini da ɗan uwansa mumini kamar gini ne guda ɗaya. Ya shuddu ba'dahu ba'dan, shashinsa ƙarfafa shashi yake. Idan ka gina ɗaki, bangon yamma shi yake ƙarfafan na gabas, bangon gabas shi yake ƙarfafan na yamma, bangon kudu shi yake ƙarfafan na arewa, na arewa yake ƙarfafan na kudu. Kowane bango akwai gudunmawar da yake bayarwa wajen tsayuwar gini, kuma kowane bango sunansa gini, idan ya faɗi gini ya samu matsala. To haka musulmi suke a duk inda suka samu kansu, kowa ɗan uwan kowa ne, kowa yana tarewa kowa wata kafa, kowa yana tsarewa kowa wata buƙata, kuma kowa a madadin ɗan uwansa yake. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce almuslimuna tatakafa'u dima'uhum wa hum yadun ala man siwahum wa yasiru bi zimmatihim adnahum. Musulmi daidai da daidai suke ta fuskar alfarma da kima da martaba, kuma su tsintsiya ce maɗaurinki ɗaya a madadin wanda ba su ba, kuma mafi ƙanƙantar cikinsu yana iya ɗaukar musu alkawari, kuma dole dukkan sauran su cika. Wannan ba komai yake nunawa ba face irin yadda musulunci ya zo ya haɗa kan al'ummar musulmi, ya kori ƙabilanci, ya kori ɓangaranci, ya kori wariyar launin fata, ya haɗe al'umma akan ginshiƙi guda ɗaya na kaɗaita Allah Maɗaukakin sarki da tauhidi da kuma biyayya ga manzon tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. A wani hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce masalul mu'minina fi tawaddihim, misalin muminai wajen ƙaunar junansu, wa ta'atufihim da tausayin junansu, wa tarahumihim da jin kan junansu, kamathalil jasadil wahid, kamar gangar jiki ne guda ɗaya. Idza ishtaka minhu udu, idan gaba ɗaya ta kamu da ciwo, tada'a lahu sa'irul jasadi bis sahri wal humma, dukkan sauran jikin sai ya taya da rashin bacci da kuma zazzaɓi. Ma'ana yanzu jikinka inda ƙafarka za ta yi tuntuɓe, ɗan yatsanka ɗaya ya samu matsala, kai baya cewa ba ruwana, duk da nisan da ke tsakanin kai da ɗan yatsan ƙafa, amma sai kaga kai ya kama ciwo, tare da cewa ba shi aka daka ba, ba a jikinsa matsalar ta faru ba, a jikin ɗan yatsan ƙafa ne. Amma wannan yana nuna maka ‘yan uwantaka, damuwa da juna. Yanzu da ɗan yatsanka na hannu zai kama ciwo, yanzu nan haƙorinka sai ya harba, da haƙorinka zai harba, yanzu nan duk jikinka sai ya kamu da ciwo. Abinda wannan yake nunawa damuwar juna da juna, damuwar sashi da sashi, alaƙantuwar sashi da kowane sashi na jiki. To haka ake so musulmi su kasance. Idan musulmin gabas matsala ta same shi, to ta samu musulmin yamma. Idan musulmin kudu matsala ta same shi, to ta samu musulmin arewa. Babu bambanci tsakanin musulmi a duk inda suke, domin ‘yan uwantakar musulunci da ƙaunar juna da addinin musulunci ya tabbatar a tsakaninmu. Ya ‘yan uwa, wannan ni'ima ba ƙaramin ni'ima ba ce. Ko shakka babu maƙiyanmu ba za su taɓa ƙaunar wannan ni'ima ba, ba za su taɓa so su ga mun zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya ba, domin sun tabbatar da cewa in dai kanmu zai haɗe, to su ba za su zauna lafiya ba, ba za su zalunce mu ba, ba za su cuce mu ba, ba za su mai da mu baya ba, ba za su karkasa mu don su rinƙa mana ɗauki ɗaiɗai ba. Ta'abal isiyu izatta ma'ana takassuran wa izabtaraqna takassarat ahada. In dai itace yana ɗaure a waje ɗaya, duk ƙarfin mai ƙarfi ya gagara ya karya shi. Amma da zarar an raba dami, an ware shi itace ɗaiɗai da ɗaiɗai, to a hankali sai abu ana kakkarya ku. Kun sani ko ba ku sani ba, kun yi hangen nesa game da haka ko ba ku hararo ba. Ibn Ishaq, ɗaya daga cikin malaman musulunci wanda ya rubuta tarihin musulunci, da ma waninsa daga cikin mawallafa na addinin musulunci tun a da, sun kawo tarihi da kissa na wani abu da ya faru na haɗuwar kan musulmi da kuma irin yadda makiya suka shirya tuggun sai sun wargaza wannan haɗin kan. Ibn Ishaq ya ce wata rana wani Bayahude ya zo wucewa a Madina a wata majalisa, sai ya ga 'yan ƙabilar Ausu da ƙabilar Khazraju.
Ƙabilar Ausu da ƙabilar Khazraj ‘yan uwan juna ne, ‘yan dangi ne, kuma tare da haka musulunci ya zo ya sake ƙulla tsakaninsu, wanda gabanin zuwan musulunci duk da ‘yan dangi ne, ‘ya'yan wane da ‘ya'yan ƙani, amma sun kasance suna yaƙin ƙare dangi. Shaiɗan ya riga ya kunna wutar gaba a tsakaninsu. A wani ƙaulin na malaman tarihi suka ce shekarar su 250 suna yaƙin juna, kuma yaƙin duk shekara sai an yi shi. Gidajensu guda, a family house suke rayuwa, ga ɗaki ga ɗaki, ga katanga ga katanga. Amma idan shekara ta yi, a yau ana gobe za a gwabza yaƙin fa, ana hira da yamma za a ce to kuma gobe sai mun haɗu a filin daga, to sai mun haɗin, kuma garin ya waye a haɗu a filin dagar, su rufe idansu, sheɗan ya busa musu sarewarsa, su kakkashe junansu, kuma su da suka kashe juna su za su ɗauko gawarwakin wanda aka kashe su zo su yi wa jana'iza, kuma su za su zo su zauna su karɓi makoki, kuma su za su zo su riƙe marayun wanda su suka kashe shi da hannunsa. Thumma antum ha'ula'i taqtuluna anfusakum wa tukhrijuna fariqan minkum min diyarihim tazaharuna alaihim bil ithmi wal udwan wa in ya'tukum usara tufaduhum wa huwa muharramun alaikum ikhrajuhum afatu'minuna bi ba'd al kitabi wa takfuruna bi ba'd fama jazaa'u man yaf'alu dhalika minkum illa khizyun fil hayati dunya wa yawm al qiyamati yuradduna ila ashaddil azab wama Allahu bighafilin amma ta'malun. Ubangiji ya ce mu muka ce ku tausaya wa junanku, mu muka ce ku riƙe marayun junanku, mu muka ce ku sada zumuncin junanku, kuma a lokaci guda muka ce ku tsare alfarmar jinainayin junanku. Amma abin mamaki, sai ku kashe ƴan uwanku, ku kore su daga gidajensu, kuma ku dawo kuna riƙe marayunsu, ku dawo kuna karɓar makokinsu, ku dawo kuna kaza kuna kaza. Yanzu ƙur'anin da ya ce ku yi wannan ba shi ya ce kar ku yi wancan ba. Yanzu ya za ku ɗauki wasu sashi na ayoyin littafi ku yi aiki da su, wani sashin kuma ku sa ƙafa ku shure su? Ubangiji ya ce wallahi ba komai ne sakamakon wanda yake mana irin wannan ɗauki ɗaiɗaya ba a ƙur'ani, ya ɗau abin da yake so ya bar abin da yake so, face sai mun gama shi da ƙasƙancin duniya, sai mun gama shi da wulakancin duniya, kuma a ranar lahira sai mun tasa ƙeyarsa mun sa shi a cikin mafi tsananin azaba. Duk abin da kuke Allah yana sane, Ubangiji ma ba marabkani ba ne gabaran abin da kuke aikatawa. To wannan abin da yake faruwa tsakanin Ausu da Khazraj, manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya zo da da'awar musulunci da taimakon Ubangiji, a cikin shekara 10 ya mai da su ‘yan uwan juna tsintsiya maɗaurin ki ɗaya. Suka kai saboda ƙaunar junansu da tausayin junansu suna iya ba da rayuwarsu don ‘yan uwansu su rayu. Wata rana an je jihadi an dawo, aka kawo waɗanda suka jikkata mutum uku a kwance, kowannensu yana a bani ruwa, a bani ruwa. Wannan ruwan da zai samu daidai makwarwa ɗaya zai iya zamowa sanadin ceton rayuwarsa. Amma da aka kawo wa na farko yana ruwa ruwa, kan a bashi sai ya ji ɗan uwansa na gefe yana ruwa, sai ya ce a kai masa. Aka je wa na tsakiyar, ya tashi zai sha, ya ji na ukun yana ruwa ruwa, ya ce shi ma a kai masa. Kan a kai ga na ukun ya mutu, kan a dawo na biyun ya mutu, kan a koma na ɗayan shi ma ya mutu. Wanda a da ba sa ga maciji da juna, amma addinin musulunci ya mai da su suna iya rayuwa, suna iya mutuwa don ƴan uwansu su rayu, suna iya haƙura da makwarwar ruwa ɗaya akan buƙatarsu don ƴan uwansu su sha su rayu. Shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. Suna iya fifita buƙatun ƴan uwansu ko da suna da matsananciyar buƙata, domin wannan shine mutuntaka, wannan shine imani, da wannan ake samun ɗaukakar duniya kuma a samu ɗaukakar lahira. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce khairun nas man yanfa'un nas, fiyayyen mutane a duniya, fiyayyen mutane a lahira, wanda yake amfanar da mutane, ba wanda yake jawo musu cuta ko yake cutar da su ba. To wannan ko shakka babu ya tada hankalin Yahudawa. Yahudawa ba sa son wannan, saboda su ƴan a fasa ne mu sha ruwan kwai, su ƴan taware ne, su ƴan tafashe ne, musamman dangane da abin da ya shafi musulmi, buƙatar kansu kawai suka sani. Kowace rayuwa za ta salwanta ta salwanta, ko suwaye za su ɓata masu ɓata, in dai buƙatar su za ta biya. To haka yasa wata rana wani Bayahude ya zo wucewa ta Madina, sai ya ga Ausu da Khazraj sun haɗa kai, bayan da sun raba kansu, sun kunna wutar gaba tsakaninsu, suna sayarwa wasu makami don su kashe ƴan uwansu. To da ya ga haka sai ransa ya ɓaci, sai ya ji bai ji daɗi ba, sai je ɗauko hayar wani munafiki, ɗan Ausu da Khazraj ɗin ne, ɗan cikinsu ne, amma ya biya shi kuɗi ya turo shi cikinsu, ya ce je ka ka zauna a tsakiyarsu, ka yi kamar Hira ce ta kawo ka da su, amma ana cikin hirar rinƙa yin waƙoƙi irin na jahiliya, waƙoƙin da suke tuna gaba irin ta da, waƙoƙin da suke tuna yaƙe-yaƙen da aka yi irin na da. Wannan mutumin ya zo ya zauna ku a cikin Ausu da Khazraj, minti kaɗan ana hira ana hira sai jefo baitin waƙa ɗaya, ana hira ana hira sai jefo baitin waƙa ɗaya. Tun ba sa fahimta ba sa ankara har hankulansu suka fara dawowa jikinsu. Sai su gane a baiti na farko da fa ya faɗa mu aka zaga kuma wa'yancan ya yaba. A baiti na biyu su ma wa'yancan sai su fahimci su aka zaga wa'yannan aka yaba. Shikenan sai wutar fitina ta fara ruruwa a zukatansu. Har ana raha ana dariya sai kuma aka fara ɗauke wuta, aka daina wa juna fara'a, aka daina magana. To shikenan kuma sai aka fara sumbatu, sai kuma aka fara mai da martani, sai zagi. Daga nan kuma sai aka fara na namu na namu, kowa ya ware. Wannan ya ce je ka ɗauko min takobi na, wannan ya tura ɗan uwansa ya ce je ka ɗauko min mashi na, wannan ya ce je ka na binne wata wuka a waje kaza zaro min ita. Ana tsaka da haka sai wani musulmi ya ji labari, sai ya zuruga a guje ya tafi gidan annabi ya gaya masa, ya ce ga abin da yake shirin ya faru a Madina yanzu yanzu. Sai manzo Allah ya taso ya taho wajensu. Ya zo wannan yana ƙoƙarin bangazar wannan, annabi ya raba ƙirjinsu, ya zaunar da wannan, ya rarrashe shi, ya ce zauna kai ma wannan wane. Sai da ya ga sun lafa sai ce a jahiliyatun wa ana baina azhurikum, yanzu maguzanci za ku koma bayan gani a tsakiyar ku? Ina qur'ani, ina hadisi, uwa uba ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallama a cikin ku za ku koma maguzawa? Za ku koma zagin junanku? Kun manta da addinin da ya haɗa ku? Kun manta da zumunci? Kun manta da auratayya? Kun manta da kasuwanci? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya tsawatar musu, sai suka dawo cikin hayyacinsu. Nan take sai ya fara karatun Qur'ani, sai ya karanto musu ayar suratu Ali Imran, ya ayyuhallazina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ku waɗanda suka yi imani, ku ji tsoron Allah, ku kiyaye dokokinsa matuƙar iyawarku, kar ku yadda ku mutu sai kuna musulmi. Duk lokacin da musulmi ya ɗau makami akan ɗan uwansa musulmi, to da wanda aka kashe da wanda ya kisan sunansu kafirai. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce la tarji'u ba'di kuffara, kada ku koma kafirci bayana. Yadribu ba'dukum riqaba ba'd, shashin ku yana dukan wuyan shashi. Izaltaqal muslimani bi sayfayhima fal qatil wal maqtul fin nar. In musulmi biyu suka yi taho mu gama da takubban su, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce da wanda ya kashe da wanda aka kashe shi duk ƴan wuta ne. Sahabbai suka ce ya rasulullahi hadha qatil fama balul maqtul, wannan shi ya kisa in ya shiga wuta ba laifi, to shi kuma wanda aka kashe fa? Manzo Allah ya ce innahu kana harisan ala qatl sahibihi, shi ma so yake ya kisa. Kuma daman ka'idar Allah haka take, duk lokacin da aka yi yaki sai ɗaya ya kisa sai ɗaya an kashe shi. To da wanda ya kisan da wanda aka kashe in dai dukansu musulmi ne duka wuta za su shiga. To da haka Allah subhanahu wataala ya ce ku kiyayi kanku, kar ku yadda ku mutu sai kuna musulmi, kar ku yi wani aikin da zai raba ku da musulunci wanda na daga cikinsa yaƙar juna, kar ku yi wani aikin da zai raba ku da musulunci wanda yana daga cikinsa taho mu gama da juna da makami. Ubangiji madaukakin sarki ce wa atasmu bi hablillahi jami'an, ku riƙe igiyar Allah baki ɗayan ku, wala tafarraqu, kada ku rarraba. Igiyar Allah shine littafin Allah, shine kalmar shahada, shine sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To da haka Ubangiji subhanahu wataala ya ce wadhkuru ni'matallahi alaikum, ku tuna ni'imar da Allah ya muku. Idh kuntum a'da'an, da makiyan juna ne ku, fa'allafa baina qulubikum, sai Allah ya zo ya hada tsakaninku. Fa'allafa baina qulubikum wa asbahtum bi ni'matihi ikhwanan, kuka wayi gari da ni'imar Allah kuka zamo ƴan uwan juna, tsintsiya madaurin ki ɗaya. Wa kuntum ala shafa hufratin minan nar, da ku kuna gab da gabar fadawa wuta, fa anqadhakum minha, sai Allah ya zo ya tsamo ku daga ita. Kazalika yubayyinu Allahu lakum ayati, irin haka Allah yake muku bayanin ayoyinsa dan ku shiga taitayinku, dan ku shiga hayyacinku, dan in kun manta ku tuna. To da haka ya ƴan uwa masu albarka, haɗin kan al'ummar musulmi abu ne wanda yake gagarumi, abu ne wanda yake mai matuƙar muhimmanci. Wannan ba Yahude bai samu cin riba ba wajen ƙoƙarin ya fasa al'ummar musulmi ya kunna wutar gaba a tsakaninsu. Domin manzo Allah yana gama karanta musu wannan ayoyi sai suka dawo suna kuka, suna rungumar junansu, suna yarda makamai, suna ɓaɓɓalla su, suna kakkaryawa. To wannan shine abin da ake so dukkanin mai imani ya sani. Musulmi a duk inda yake dan uwansa ne, abokin zumuncinsa ne, Mai damuwa da damuwarsa ne, ba abokin faɗa ba ne, ba abokin gaya wa baƙar magana ba ce. Tare da hakan baya hana mi wa junanmu nasiha, baya hana mi wa junanmu faɗa na cikin gida, amma kada mu yadda mu ɗauki makami mu fuskanci juna. Wannan zai mai da mu ba musulmi ba, zai mai da mu kafirai. Allah Maɗaukakin sarki ya tsare mu. Irin waccan rawa da kafirai suka taka a jiya da shekaran jiya a zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam don su tarwatsa al'ummar musulmi, irin wannan rawa suke ƙoƙarin takawa a yau. Kafafen sadarwa, social media, suna taka rawa ta sharri wajen kunna fitina tsakanin al'ummar musulmi. Zage-zagen juna, aibatawa juna, musamman a 'yan kwanakin nan dangane da abin da yake faruwa tsakanin ƙasarmu mai albarka ta Nijar da ƙasarmu mai albarka ta Najeriya, tagwayen juna. Duk mutumin da kaji yana zagin Nijar daga Najeriya, musamman musulmi na arewa, to wawa ne, bai san ina ya dosa ba, ya manta tarihi. Haka dukkanin mutumin Nijar da kaji yana zagin Najeriya a waɗannan kwanaki, to bai san ina ya dosa ba, ya manta tarihi. Najeriya da Nijar ƙasa ce guda ɗaya, musamman Najeriya ta arewa. Musamman Najeriya ta arewa. A kwanakin nan daman tuntuni ga dukkan mai hankali ya san cewa irin waɗannan abubuwa ƙanana suna faruwa. To amma yanzu abin da yake faruwa zai ja hankalin dukkan mai hankali da tunani. Daman tuntuni 'yan nanaye, yara fitsararru, kangararru, ko na nan Najeriya ko na nan Nijar, zaka ga suna zagin junansu. Ko dai mawaƙan Najeriya su zagi mawaƙan Nijar, ko mawaƙan Nijar su zagi mawaƙan Najeriya. To amma a lokacin da yake mahaukata ne waɗannan, ba ka ɗauke su da muhimmanci ba. In kai kana da hankali ka san wannan ba masu hankali ba ne ba. Mai hankali hankalinsa ba zai damu ba a irin wannan lokaci. Amma mai hangen nesa a yanzu zai san cewa to akwai matsala. Maƙiya suna neman su yi nasara a kanmu, suna neman su yi galaba a kanmu. Baka isa ba yau ka cire jinin Nijar da yake jikinka in dai kai ɗan Najeriya ne. Haka in kai ɗan Nijar ne, baka isa ka cire jinin Najeriya da yake jikinka ba. Auratayya da daɗiya ta riga ta kulli tsakaninmu. A Nijeriya akwai ƙabilun da akwai su a Nijar 100% kuma 'yan uwan juna. A Nijar akwai Hausawa, a Najeriya akwai Hausawa. Kuma Hausawan Nijar suna da alaƙa da Hausawan Najeriya. A Nijar akwai Fulani, a Najeriya akwai Fulani, kuma suna da alaƙa da juna. Sannan a Nijar akwai bare-bari, a Najeriya akwai bare-bari, kuma suna da alaƙa da juna. Kai da ma wasu ƙabilun ire-iren waɗannan. Banda auratayya da ta shiga tsakanin mutanen Nijar da mutanen Najeriya, musamman buzaye. 'Yan Najeriya da yawa sun auri buzaye, kuma akwai da yawa jikokin buzaye a Najeriya. To ina tunanin mai tunani yake ka koma ka kashe kakanninka, ko ka kashe jikokinka, ko ka kashe surukanka, ko abokan cinikayyarka? Wannan tunani mai kyau ba zai yarda da wannan ba. Kuma mu sani dukkanin wata fitina ta duniya daga baki take somawa. Dukkan yaƙi da kasan ya ƙulli a duniya daga cacar baki aka fara shi. To da haka ya kamata mu shiga taitayin mu. Abin da ya fi tayar min da hankali, ya fi bani tsoro a wannan satin da na bibi kafafen sadarwa, wai malaman addini har sun fara musayar yawu tsakanin na Nijar da na Najeriya, wanda ku za ku shiryar da al'umma, ku za ku dawo da su kan saiti, ku ne wakilan annabi, za ku yi irin waccan gwagwarmaya da manzon Allah ya haɗa kan Ausu da Khazraj. Yau malamin Najeriya ya rinka jin cewa abin da ya shafi Nijar wani abin dariya ne, ko malamin Nijar ya rinka jin abin da ya shafi Najeriya bai shafe shi ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A lokacin da hankali ya ɓace, hankali ke nemo shi. To ina hankali ya ɓace kuma hankali ya daɗa ɓatar da shi, to wa ake tunanin kuma zai dawo da mutane kan turbar daidai, kan turbar shari'a? Ya uwa masu albarka, idan manyan al'amura suna faruwa na al'umma, ba fa kowa yake sa baki ba, musamman a ka'ida ta addinin musulunci. Akwai maganganun da sun fi ƙarfin ƙananan mutane, maganganun manya ne. Maganar ƙasa da ƙasa ta babba da babba ce, ba ta yaro ba ce. Kamar magana ce tsakanin uwa da uba, ta iyaye ne sirkai, amma ba ta 'ya'ya ba ce. Domin duk yadda ka so ka sasanta tsakanin babanka da babarka, akwai laifin da ba zai gaya maka ba nata. In ya kalle ka ya gaya maka, ya ci fuskarka. Hasali ma bai kamata ka ji wannan laifin ba, ba naka ba ne ba. To da haka ya kamata mu gane ɗabi'ar cece kuce da damula maganganu idan suna faruwa masu matuƙar muhimmanci irin wannan, ɗabi'ar munafukai ce. Ubangiji ya ce wa idza ja'ahum amrun min al-amni aw al-khawfi adha'u bihi. Su ne waɗanda idan al'amarin zaman lafiya ya zo ko na tashin hankali, sai su ta yaɗa shi a duniya. Sai Allah ya ce ba yaɗa wacce mafita ba, walau radduhu ila rasul.
Su mai da shi zuwa ga manzon Allah mana. Idan annabi baya nan, shine a koma sunnarsa a karanta, shin irin wannan abin ya taɓa faruwa annabi yana raye? Da ya faru ya yayi? To wannan shine bakin zaren. Wa ila ulil amri minhum, su koma wajen masu faɗa aji a cikin su mana. Idan muka ce ulul amri su ne malamai, malamai su ne masu magana a nan. Amma malamai su yi magana ta ilimi, ba magana ta adifa ba, ba magana ta ni ɗan kaza ba ne, ni ɗan kaza ba ne. Najeriya da Nijar ta wuce ka ce kai ɗan ina ne, kai ɗan ina ne. Wallahi duk ɗan Najeriya ta arewa musulmi ɗan Nijar ne, ya ƙi ko ya so. Duk ɗan Nijar wallahi ɗan Najeriya ne, ya ƙi ko ya so. Ku koma baya a tarihi, ba dan turawan mulkin mallaka ba ƙasashen ɗaya ne. Turawan mulkin mallaka ne suka zo dan makirci da ƙiyayya suka keta mu, suka raba mu, suka shata wata iyaka suka ce nan ce Nijar, suka shata wata iyaka suka ce nan ce Najeriya. Amma wallahi uwanmu ɗaya ce, ubanmu ɗaya. Yanzu idan ka ce Shehu Ɗan Fodiyo ɗan ina ne, za a ce maka ɗan Najeriya ne, amma inda aka haife shi a Nijar take. A Nijar aka haifi Shehu kafin mulkin mallaka, bayan mulkin mallaka inda ya dawo ya rayu kuma ya fito a Najeriya. Haka Najeriya da Nijar duka ɗaya suke. Najeriya da Nijar addininmu guda, al'adunmu guda, yawancin ƙabilunmu iri ɗaya ne. Da haka babu batun mu zagi juna, babu batun mu gaya wa juna bakar magana. Ubangiji subhanahu wataala ya ce wa kulli ibadi yaqulu allati hiya ahsan. Ka ce da bayina su shiga taitayin su, su rinka faɗar kyawawan maganganu. Inna shaytana yanzagu bainahum. Domin shaytan yana nan yana neman mafaka a cikin maganganunsu. Kalma ɗaya zaka faɗa, kai kana ganin ka faɗe ta da raha, ƙila wani ya sake ta a social media, zumuncinka na Nijar sai ka ɓata shi. ‘Yan uwanka na Nijar da suke ganin ɗan uwansu ne kai, yanzu sai ta bayyana gare su kai maƙiyinsu ne. Wanda waɗannan mutane babu zumuncin da ba su yi mana ba, babu halaccin da ba su yi mana ba. Allah ya saka musu da alkhairi. Shugabanninmu a irin wannan lokaci ba zagi ne ya kamace su ba, la shugabanninmu na Najeriya wala shugabanninmu na Nijar. Addu'a ya kamata mu yi musu, Allah ya ba su mafita al'amarin, ya ba su bakin zaren, a gano, a sasanta, a sulhunta. Ko jiya na ga mai alfarma sarkin musulmi tare da tsohon shugaban ƙasa Janar Abdulsalam Abubakar, Allah ya ƙara musu lafiya, sun yi tattaki sun je ƙasar Nijar. Wani sanata jiya yake gaya min, wanda shi yana daga cikin sanatoci da suke kula da harkar tsaro, ya ce ko a jiya an tura waɗansu manyan sanatoci, wanda in ban manta ba cikin wanda ya kama min sunansu akwai Kingibe, Baba Gana Kingibe, sun tafi ƙasashen Libya da sauransu, duk dai a je a nemo bakin zaren a sasanta. To amma mu nan talakawa a ƙasa muna ta ƙoƙarin mu ɓata musu aiki, muna ta ƙoƙarin mu lalata abin, muna ta ƙoƙarin mu rarake ƙasansu. Wannan ba daidai ba ne ba, cutar da kanmu muke ba mu sani ba. Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut. In dai imaninka da Allah da ranar lahira na gaske ne, to ko ka faɗi alheri ko ka ja bakinka kai shiru. Allah madaukakin sarki ka zaunar mana da ƙasashen mu lafiya. Allah ka tallafa wa shugabanninmu. Allah dukkan abin da yake faruwa na saɓani a tsakaninsu, Allah ka daidaita mana su. Allah ka haɗa mana kansu. Allah ka mai da mu da su baki ɗaya tsintsiya maɗaurinki ɗaya bisa ga abin da kake so ka yarda da shi. Allah maƙiyanmu kada ka ba su dama a kanmu. Allah kar ka sa maƙiya su yi mana dariya. Allah dukkan wanda yake nufin mu da mummunan nufi, Allah in yana da rabon shirya ka shirya mana da shi. Idan ba shi da rabon shirya, ya Allah ka mayar masa da makircinsa kansa. Allah Maɗaukakin sarki ka ƙarfafi musulunci da musulmi. Allah ka zaunar da ƙasashen mu lafiya. Allah ka bunƙasa tattalin arzikin mu na waɗannan ƙasashe baki ɗaya da dukkanin ƙasashen Afirka. Allahumma izzil islam wal muslimin wa azil shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da'ana a'da' ad-din wansur ibadaka al muwahhidin wa hami hawzat ad-din ya rabbal alamin. Allahumma aminna fi awtanina wa aslih a'immatana wa wulata umurina واجعل ولايتنا في من خافك واتقاك واتبع رضاك يا رب العالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وقوموا إلى صلاتكم.